Ina tare da Alhaji Mahadi Shehu, wanda za mu ce mai kwarmato ne na musamman musamman ma akan yanayin mulkin gwamnatin Katsina ƙarƙashin gwamna Aminu Bello Masari. Alhaji Mahadi Shehu, mun tattauna da kwamishinan shari'a na jihar Katsina, Barista Ahmed El Marzuk, inda ya nuna ita gwamnati tana nan ta kai hujjojinta gaban kotu saboda a hukunta ka. Kuna shari'a da ita. Farko tukuna, me za ka ce kan wannan tambayar ta farko?
A kotu dama ai an kai kotu ko muna nan za a je kotu. Ni ba na tsoron zuwa kotu kuma ba na shayin zuwa kotu. Wanda bai da hujja shine ke yin tsoron zuwa kotu. Idan kwamishinan shari'a El Marzuk Buzu ya faɗi cewa sun kai ni kotu, a halan wasu halan. Allah ya kai mu rana, ai rana ke ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Alhaji Mahadi Shehu, me yasa ka kira shi buzu? Shin shi buzu ne?
Haka muke kiran shi buzu tun muna yara. Ni ma ina jin daga Daura aka samu labarin nan, kila ƙetaro boda yi, amma dai haka ya taso tun yana yaro ana ce mishi buzu.
To, Mahadi Shehu, akwai abin da gwamnatin ta faɗa da kuma wani bidiyo da aka yayata da gwamnatin ma ta yi magana a kai cewa kowannan shaida ce da take nuna cewa baka da gaskiya, inda aka nuno ka kana riƙe da sanda, daga baya kuma aka ga ka ajiye sanda har ka jagoranci sallah. Me za ka ce kan wannan?
To da ta kasan dai a wannan zamani na yanar gizo-gizo da zamani na kwamfuta, babu abin da bai iya yiwuwa. Wannan hoton nawa da aka gani ina sallah, hotona ne, amma a ina? Kar ka manta an man tsarewa guda biyu, an tsare ni a Abuja cikin Nuwamba kwana 12. An tsare ni a Abuja, an tsare ni a Katsina, an tsare ni a Kano kwana 35. Saboda batan basira da rashin tunani, sai aka je aka ɗauko hoton da ina Kano, ina Abuja a rufe, aka ɗauko aka ce ina Kano ne. Daɗin abin dai, an ganni ne ina sallah ba da kwalbar giya aka ganni ba. An ganni ne ina sallah ba gidan mata aka ganni ba. An ganni ne ina sallah ba sharholi aka gani ina yi ba. Alhamdulillah.
Mahadi Shehu, kana nufin wannan faifan bidiyo haɗa shi aka yi ba gaskiya ba ne?
A'a, na ce maka wannan hoto da aka nuna hoto na ne. Amma a ina? So suke su nuna cewa wai hoto na ne a Kano kafin in je kotu. Sun manta da cewa sun ɗauki hotuna na daban-daban a Abuja. Sun manta suka ɗauko shi suka maida shi a matsayin hoto Kano maimakon hoton Abuja. Mafita shine ƙoƙari suke su ja labule a idon mutane saboda sun riga sun kunyata, sun kaskanta. Kuma zan ba da hujja in cikin wannan hira in mun samu dama.
Ba mu hujjar, muna ji.
Na'am, in ci gaba ko?
Eh, ci gaba da bayani.
To, ina so mu ɗora abin nan akan wata turba wadda ke da tasiri. Turba shine tsarin mulkin Najeriya sashe na biyu ya zayyana me yasa gwamnati take zuwa ta zama gwamnati, kuma menene aikin gwamnati, kuma menene tasirin gwamnati a rayuwar mutane. Sai aka ba da cewa duk gwamnati ko ina take ayyukanta guda biyar: ta tsare rayukan mutane, ta tsare dukiyoyin mutane, ta tsare mutuncin mutane, ta tsare 'yancin mutane, kuma ta ba su rayuwa ingantatta. Duk gwamnatin da ba ta iya kare rayuka, ana kashe rayuka kamar ana kashe kiyashi. Duk gwamnatin da tana gani ana ƙona dukiyoyin mutane, ana ƙona ƙauyukan mutane, duk gwamnatin da kana gani a yi fyaɗe ma matarka a gabanka, a yi ma 'yarka fyaɗe, a kashe mijinka, ina ona take, ina dignity? Duk gwamnatin ta sanya ma mutanenta takunkumi, suna ganin abin da ba daidai ba, in shiru su kau da kai saboda gudun cin mutunci da wulakanci. Duk gwamnatin da talauci ke karuwa kullum a ƙarƙashinta, wannan gwamnatin ta gaza, ba ta dace ba, an ji kunya, an ƙasƙanta, an wulaƙanta, an ci amana. Idan fa mutum baya son a ce bai daidai ba, kuma bai so a soke shi, Wallahi kada zo demokradiyya. Ita demokradiyya ta gaji, ni ba ɗan kurbato ba ne ba, ni ba ɗan adawa ba ne ba, ni ɗan sa ido ne in ga cewa alƙawuran da aka yi wa mutane an cika. Sannan gwamnati ya abin da ya dace a ƙarƙashin tsarin mulki na Najeriya. Gwamnatin Masari ta kasa kare rayukan mutane, wannan ba sabon labari ba ne, kowa ya sani, har jariri ya sani. Sannan a ƙarƙashin ta dukiyoyin mutane sun salwanta da biliyoyi. A ƙarƙashin ta amma mata fyaɗe, amma 'yan mata fyaɗe, an kori mazaje, an kashe mutane, an kori mutane da ƙauyukansu. A ƙarƙashin ta an tawaye 'yancin mutane, an hana yin magana. Yanzu a garin Katsina kayi kaɗan ka shiga wata kafar rediyo ka soki gwamnati, in ko kai to ka shirya wallahi. Sannan a ƙarƙashin ta talauci ya yi yawa. Sai a gaya mani menene ita amfanin gwamnati? A ce a ƙarƙashin gwamnati ne babu ruwa, asibitoci sun mutu murus, makarantu sun mutu, to menene amfanin gwamnati?
Mahdi Shehu, bari kafin ma mu shiga waɗannan bayanan na da ke na ɗauka hujjojin kan wancan al'amari ne da muka fara ɗauka, bari mu kammala da shi sai mu shiga waɗannan. Duk lokacin da wannan faifan bidiyon ya fito, na ga an yaɗa shi a yanar gizo, inda wasu suke cewa kun ga mutumin naku nan a sai ba mai gaskiya ba ne. Wasu ma tun daga nan watakila suka dawo daga rakiyar ka cewa kamar kai da kace a kai ka kotu, kuma ka je kotu ka zama kamar kana yin wasu abubuwa na jin tsoro da kiran sunan Allah, ba kuma masallaci kake ba, wai an kama ka an saka wani abu ba ne na dole. Me za ka faɗa wa mutane waɗanda suka nemi dawowa daga rakiyar ka a wannan lokacin?
Saboda sai a bani suna da adadi. Ni wannan bidiyon ma da suka yada sun taimake don ya ƙara mana kwarjini, ya ƙara mana farin jini, ya faɗaɗa abin nan maimakon cikin garin Katsina da Najeriya ya koma al'amarin na duniya. Mutane sun san me ake ciki a jihar Katsina irin ta'annatin da gwamnati take yi. Sannan na biyu, to in ban kira Allah ba, so ake in kira Lata da Uzza da Manata da Hubal? Idan ban kira Allah ba, so ake in kira 'yan bori da 'yan tsibbu, ko kuma so ake in kira kawalai, in yi daga kiran sunayen kawalai da 'yan ludu su zo su taimake ni? Ai wanda ake zalunta ake ƙoƙarin kashewa, cewa aka yi ta la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilayhi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haka Allah ya ce. Ai ni musulmi ne cikin kowane hali.
Mahdi Shehu, kana zargin ana barazana ga rayuwarka ne yasa ka ɗauki wannan matakin a kotu?
Ba maganin mataki ba ne ba, barazana a rayuwa ta maka ta ƙare. Kar ka manta ina hannun 'yan sanda a Abuja, maciji ya sare ni. Aka ta kai ni asibiti, safiya sai aka ɗauko ni aka kawo ni gaban 'yan sanda, aka fito da ƙaton maciji, aka ce Mahadi, ga macijin da ya sare ka. Ya aka cinye mutum da ya sare ni, an tanade shi ne. Kar ka manta cewa inda aka ajiye ni kamar ana kiwon sauro da cockroach, kyankyaso, haka suke dandazo. Kana tsammanin wanda ba a neman rayuwarsa za a yi masa wannan? A Kano inda aka aje, a Katsina inda aka aje ni, kaskantaccen wuri ne. Ƙungiyoyi waɗanda suka zo duwan da ƴan uwana sun ga inda nake zama, in baccin Allah ya man tsawon kwana da ba haka ba. Kuma dama ai idan ka saurata hira, akwai hira da wani Hamisu Haraye wanda shine karan farautar Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati da kanshi. Hirar na nan kowa ya ganta intanet cewa Mustapha Inuwa ya ce sai ya ɗauki mataki na musamman a kaina. Dukkan matakan da aka ɗauka, ya je gidan rediyo ya yi sharri, ya je gidan talabijin ya yi sharri, ya je jarida ya yi sharri, ya je kotu ya kai ƙara. To wani mataki ya rage in ban ɗaukar rayuwata ba? Da kan suke tura tona ma kansu asiri. Saboda ka barazana, akwai barazana a rayuwata, amma na san wallahi ƙarya ne, ba su da wuta, ba su da aljanna, ba su da rayuwa, ba su da mutuwa, ba abin da za su iya mana wanda Allah bai riga ya rubuta ya kaddara ba.
Ko shi yasa na ga ka sa wani hoto kwanan nan na shi Mustapha Inuwa yana karrama shi gwamna Aminu Bello Masari?
In shi ne na tambaya, kwanciyar magirbi ce ko yaudara ne ko iya siyasa ne? Idan ka diba mutum 28,000 Suka kalla, ka je ka diba ka ga sharhin da aka yi akan wannan hoton. Sharhi ne na sun san cewa ƙarshen su ya zo wallahi. Kuma bari in yi digression. In ka sake ka shiga siyasa, in ba ka iya cika alkawari, wallahi kada ka ɗauka. Kila El-Hikaya zai iya tunawa, akwai shugaban ƙasar Malawi, wani Bakili Muluzi, 1994 ya zaga saboda yana takure, yana neman ya shugabancin Malawi. Ya ce ma 'yan Malawi, ga alkawari na ɗaukar muku tsakanina da Allah. In kuka zaɓe ni, kowannen ku sai na bashi takalmin sawa. Allah ko yayi suka zaɓe shi, ya ce duk wani ɗan Malawi, babba da yaro, har wanda aka haifa da aka zaɓe shi, zai ba shi takalmin sawa kyauta. Aka ko zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Tafiya ce tafiya, aka ce mashi to yanka yaɗe mutane suna sai 'yan Malawi suka riƙa yawo ba takalma, suna so su tunatar masa cewa ga alƙawari. Da aka tambaye shi aka ce mashi baka ba 'yan Malawi takalma ba, sun zaɓe ka. Sai ce a abin da yasa bai bayarwa, bai san yawan su ba, kuma bai san size ɗin su ba, bai san tsawon kafa ba bare faɗin kafa, saboda ba zai iya bar takalma ba. Aminu Bello Masari da kanshi ya tara mu a nan garin Kaduna a Hotel 17. El Marzuk na nan, ina nan, manyan mutane Katsina suna nan. Ya buɗe baki ya ce mana wallahi idan ya samu rabin kuɗin da Shema ya samu cikin shekara 8, zai mai da Katsina ƙaramar London. Ina da shi a bidiyo, ina da shi a audio, yana hannuna yanzu. Amma da yake Allah Allah ne, Shema gaba ɗaya abin da ya samu cikin shekara 8 biliyan 600. Masari abin da ya samu cikin shekara 5 triliyon 1 da biliyan 270. Amma maimakon Katsina ta koma ƙaramar London, sai ta koma wata Isra'ila, sai ta koma wata Libya, sai ta koma wata Montenegro, sai ta koma wata Rwanda, sai ta koma wata Burundi. Ba komi Katsina daga kisan mutane, sai satan mutane, sai talauci, sai yunwa, sai fatara, sai kunci, sai lalacewar makarantu da asibitoci, sai kasa biyan kuɗin 'yan gratuity, sai kasa biyan kuɗin 'yan scholarship, sai barazana ga rayuwar mutane, sai fataka da kuɗin mutane. Wannan in ba zai iya ba ya kamata inda ke da kunya, wallahi tallahi ƙasar da ke da kunya aka san ya kamata. Tuni ya kamata a ce Masari ya yi murabus ya gwada, saboda wallahi ya gaza. Bari in baka misali again. Ƙananan hukumomin jihar Katsina 34 cikin shekara 5 sun karɓi biliyan 318 da dubu 240 da naira 67. Idan ana sa a san wa'annan kuɗin, bari in ba da account number. A je Access Bank, a diba account mai lamba 0005489910. Nan za a ga adadin kuɗin da ƙananan hukumomi suka karɓa daga gwamnatin tarayya, biliyan 318. Amma ya zuwa yanzu na ƙalubalanci daga Masari har zuwa ƙasa. Duk wanda ya isa ya gaya mani ƙaramar hukuma guda ɗaya a Katsina wadda ke da aikin miliyan 50 tsaye wanda aka yi da kuɗin nan. Miliyan 50 a tsaye a nuna mani. In an nuna mani to na ƙaryata. Babu wannan aikin. Sai ka tambaya ina biliyan 318 a watan Katsina ne yanzu. Za ka je ƙauyuka fiye, na fara ɗorawa kuma zan ci gaba da ɗorawa. Akwai ƙauyuka fiye da 600 wallahi billahi ba su da ruwan sha. Amma an ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi biliyoyi an baiwa ruwa da sunan za a kai ruwa ƙauyuka, babu ruwa. Makarantu ga firamare Subeb da kan ta fito ce ta kashe biliyan 139 tsakanin shekara ta 2017, 18, 19 wajen gina makarantu da yi masa fenti da sai musu kojiriri da yi musu sai musu kayan aiki. Yau ƙananan hukumomi 34 a ji a duba makarantunsu, fiye da kashi 75 bisa ɗari wallahi alade ba zai je karatu a wannan wurin ba. Saboda ka irin wani abubuwan kar a mai da mutane wawaye, mun san abin da muke, kuma wannan shine damuwar gwamnatin Masari da ni. In zan ba da abu sai na ba da hujja, sai na ba da madogara.
Mahdi Shehu, waɗannan hujjojin akwai wata majiya da take faɗa min cewa Wasu na cewa idan tafiya ta yi tafiya za a gano hujjojin naka za su iya zama na bogi ne, wasu ba gaskiya ba.
Yanzu Idan ka koma wannan interview din, ka buga account 0005489910 Access Bank, za ka ga an sa maka Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, Katsina State. Shi ma wannan account ɗin fake ne. Na ga ma kuma a cikin account ɗin nan za a ga iya adadin da kuɗin da suka shiga wannan account ɗin, kuɗin ƙananan hukumomi biliyan 318. Shi ma ƙarya ne. Sannan in ƙarya ne, misali bari in baka kuma wannan, don ni ba na ƙwai na sai da zakara. Ranar 10 ga watan Januwari shekara ta 2017, a cikin kuɗin tsaro, a account ɗin tsaro, sai aka cire miliyan 6,750,000 na menene? Wai za a gurfanar da gwamna Shema a kotu. Wannan ranar ana buƙatar miliyan 6,700,000 daga cikin kuɗin tsaro. Sannan 21 ga watan biyu, if I can remember, 2017, sai kuɗin na so koma an sace kai Shema kala, su aka mai da kuɗin nan miliyan 28,749,000. Wannan zaman abin da aka shi kenan a rana ɗaya. 5 ga watan shida 2017, sai aka fitar da kuɗi miliyan 18 da sunan za a gurfanar da gwamnan Shema a gaban kotu. 28 ga watan huɗu 2017, kuɗi suka koma miliyan 30. 23 ga watan goma 2018, kuɗin gurfanar da Shema kwana ɗaya a kotu miliyan 54. 2 ga watan biyu don renin wayau 2018, sai kuɗi suka koma miliyan 5,500,000. Sannan daga cikin kuɗin tsaro a wannan ranar aka cire kuɗi miliyan 91 da naira 75,000, wai za a yi rally na menene? Na APC, daga cikin escrow security account. Sannan akwai rally da aka yi ranar 2 ga watan biyu shekara ta 2018, an kashe miliyan 5,500,000 da sunan zonal rally. Sannan akwai kuɗin haya da aka biya na party ɗin APC, kuɗin haya miliyan 4 na jiha aka biya 2 ga watan biyu 2018, aka biya miliyan 5 kuɗin hayar zonal office. Sannan akwai Mashi Dutsi election da aka yi a nan 10 ga watan biyu 2018, aka cire kuɗi miliyan 38,980 daga kuɗin tsaro, aka je aka yi rally na APC. Sannan aka sake cire wasu kuɗi 34,900, aka ƙara yin wani rally. Shi ma ƙarya ne. In shi ma ƙarya ne, to ga wannan inda musu daɗi ba. Kafin zaɓe kowa ya san El Marzuk, da yawa mutane sun san shi. Kafin zaɓe hannu baka hannu ƙarya yake, da maula da 'yan murya da kamun ƙafa, kowa ya san shi. Amma ga abin da ya faru bayan an ci zaɓe, ya zama kwamishina. Ya je ya buɗe akawun guda 12, guda biyu a Sterling Bank, guda shidda a Guaranty Trust Bank, guda uku a Jaiz, guda ɗaya a Keystone. Ya buɗe kamfani Malka Academy, ya buɗe kamfani Toban International, ya sayi gida a Coronation Christian a Crescent a nan Kaduna, ya sayi gida a Katsina, a ina? A Fagaci Road a cikin Barkin Quarters. Sannan an saida mashi kayan gwamnati Katsina, Daura Motel a Katsina, a Daura. Abin tambaya nan shine ya fito ya ga mutane wa'annan account ɗin guda 12 me ke ciki. In bai fito ba, to zan bayyana me ke ciki. Sai mu tambaye shi, mun san dai baban shi ya rasu bai gaji komi ba, me ya gada? Ina ya samu wannan kuɗin? Aikin me ya samu wannan kuɗin? Ina ya samu wannan kuɗin ya sayi wa'annan gidajen? Gidajen nan ga su a Kaduna, ga Daura, ga Katsina, ga sauran wurare. Ina da list ɗin komi. Sannan wallahi kamata ya da ɗar Marzuki yana da kunya, ga wata takarda ya kamata tana kaina, na yi tunanin ɗinta wallahi. Sharaɗi ne cewa duk wanda ya aji matsayin gwamnati daga gwamna har ƙasa, bayan wata 6 da hawan wannan wurin, sai ya je ya cika fom, ya gaya ma gwamnatin tarayya da mi da mi ya mallaka, kuma in ya sauka da mi da mi yake da shi. Akwai takarda wadda ke da reference number mai CCB, Code of Conduct Bureau, Katsina /C/100/volume 1 page 61, wadda aka rubuta ranar 5 ga watan July 2019. Wa aka rubuta mawa? Gwamnan jihar Katsina. Wa rubuta? Code of Conduct Bureau, Cibiya ce mai bin diddigin abin da mai riƙe da aikin gwamnati ya mallaka. Me take cewa? Ta ce, mai girma gwamna, muna so mu gaya maka kuma mu kawo koke cewa doka ta ba mu izini cewa mu bi diddigi na duk wanda ke da aikin gwamnati, wanda ya anshi aikin gwamnati, mu tabbata cewa ya cika fom ɗin shi na abubuwan da ya mallaka kafin ya hau wannan kujera. Muna baƙin cikin mu gaya maka cewa Hamza Muhammad Borodo da Ahmed El Marzuk da Faruk Lawal da Maira Musa Kaita da Fatima Wai Musa sun ƙi ƙiri-ƙiri su bayyana wa mutane me suka mallaka. In El Marzuk na da kunya, wallahi ran ne ya kamata ya sauka a matsayin shi na lauya wanda ya san matsayin doka. In ya saba doka, kamata ya yi ji kunya ya sauka, saboda ya ci amana Allah da Annabi, kuma ya ci amanar dokar ƙasa. Kuma shi ya san buɗe kamfani a matsayin shi ma'aikacin gwamnati cin amana ne. Wannan kamfani na Balka Academy da kuma kamfani na Chaban International, kamfanoni ne da sunan shi da hoton shi da sa hannun shi da komi. Account ɗin nan gaba ɗaya na kamfanin nan shi ke sa masa hannu. In yana da kunya, wallahi kamata ya ajiye salin alin ya koma ƙauyensu ko garinsu ya maido dukkan mutane da ke hannunsa.
Yawwa, Mahdi Shehu, abin da nake faɗa nan, duk da daga wajenka muka ji waɗannan zarge-zarge kan shi El Marzuq, ba kai ba yanzu ka tabbatar cewa shi lauya ne ƙwararre, ba za a yi mamaki ba in an gan shi.
Ba ƙwararre ba ne, saboda in ƙwararre ne a matsayin shi na kwamishinan shari'a, kamata ya shi zai zo ya kare jiha. To bai da ilimin kare jiha, bai da zimma, bai da kwakwalwar da zai kare jiha, sai ya ɗauko hayar wani wanda ba ɗan jiha ba. Ga lauyoyin mu manya-manya 'yan jiha, hada senior advocate 'yan jiha, amma saboda tunani, takurarren tunani, ya ɗauko hayar wanda ba ɗan jiha ba, ba ɗan wannan jinsin ba, ya ɗauke sojan haya shi ke kare gwamnati. Inda ƙwararre ne da ya zo ya yi burga a kotu, amma da yake ba ƙwararre ba ne ba, ko lauyoyi abokan shi, 'yan uwan shi sun san cewa yana da takaitaccen tunani.
Wato abin da nake faɗa, Mahdi Shehu, idan aka ga mutum ya yi irin wannan karatun har ya kai lauya, in an ga ya mallaki wata dukiya ta aikinsa na lauya, don tun kafin ya kai ga wannan mukami ni ina zuwa ofishinsa a Abuja kuma nakan zanta da shi, na ga yana yin aiki, ba zan yi mamaki ba in an gan shi ya mallaki wata dukiya.
Maka shari'a nawa ya ci, aikin nawa ya yi, ai shi aiki bai da bai koyuwa. Sai ya sa maka ai da aka ce ka zo kai declaring source na kuɗinka, kamata ya ka bugi ƙirji ka ce ga ya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Aikin lauya ne ya samu su annan kuɗin? Me yasa bai sai gidajen ba sai da zama kwamishina? Me yasa ba a sai da mai Daura motar ba sai da ya zama kwamishina? Cin amana ne. Me yasa ya sai gidan Coronation Christian sai da ya zama kwamishina? Cin amana ne. Me yasa aka sai da mai gida na Barhin Fagaci Road a Katsina? Cin amana ne. Ya zo ya gaya ma mutane, ita fa demokradiyya ta gaji, in ka hau kujera za a yi maka kowace irin tambaya, da mai daɗi da mara daɗi. In ba ka iya daurewa, ka sauka. Amma lalle kana riƙe da dukiyar mutane, kana kan mulkin gwamnati, an ɗora ka, wallahi ƙarya ne ka ce ba za a yi mata tambayoyi ba, ƙarya ne.
To, Mahdi Shehu, kusa da ƙarshe mu je ga wannan shari'a da kuke da gwamnatin jihar Katsina. Na ga bayan an yanzu da yake shi yanzu kana zaman beli ne ba?
Eh, na kotu ba?
Eh, kotu ta ba da belinka.
Eh.
Mun an ɗauka za a ji kayi shiru, sai kuma ka ci gaba da fito da wasu abubuwa da suka shafi.
Ina aka samun takunkumi in shiru? Akwai shi ne?
Yawa, ka ci gaba da fito da wasu zarge-zarge da neman ma yanzu kamar kamfen ɗin ɓata gwamnatin gaba ɗaya, a nuno ƙaramar hukuma kaza ta ƙi yin kaza, kaza ƙi yin kaza.
Menene ɓata gwamnati? Misali alhikaya, idan ka je ka diba Access Bank account number 0005489910, akwai Masa'udu Sanda, ma'aikaci ne a ma'aikatar ƙananan hukumi, ya anshi kuɗi cash biliyan 13 da miliyan 90 da 712,000 da naira 13,000 da kobo 91 a matsayin cash ya karɓe su bayan doka ta hana. Za ka gyaje rana ɗaya akwai Access Bank a Funtuwa, akwai a Malumfashi, akwai a Daura, akwai a Katsina.
A rana ɗaya don renin wayo sai ga wai an ce ya je Malumfashi, ya je Daura, ya je Katsina, ya je Funtua Access Bank, sai ya an so kuɗi biliyan 1 a rana ɗaya. Dokar bankin Najeriya ta hana, dokar aikin banki ta hana, doka da yawa daban-daban sun hana an sa kuɗi wanda suka fi miliyan 10 a kan kawunta. Ya je an shi biliyan 1 a rana ɗaya, miliyan 9, miliyan 10, miliyan 9,500. Wannan shi ne ɓata sunan gwamnati. Ni abin da nake yi, ina waye ma mutane da kai cewa ana cin amana ku, ku farka, ku faɗaka. Kuma da ake ƙarya cewa wai an samu zaman lafiya a Katsina, wallahi ina mamaki. Ka je Ɗan Musa local government, ka je Faskari, ka je Safana, ka je Jibiya ko Kankara ko Sabuwa ko Watsari ko Kurfi ko Ɗan Musa ko Ɗan Ja. Kuskure ka ce ai gwamnatin jihar Katsina ta ce an samu zaman lafiya, wallahi sai sun ci naman kaɗan. Kuma in kana son ka san za a ci naman kaɗan, ka je ka tambaya a Faskari wane ne Alhaji Mansur Mai Goro, wane ne Alhaji Sabo Alhaji Bako Sabon Layi, wane ne Alhaji Lawal Bilbis, wane ne Alhaji Hamza Mamman, shi ne APC Youth Leader a Faskari, wane ne Sha'ibu Bilbis, shi ne APC Treasurer, wane ne Muhammad Ibrahim, shi ne hakimin Faskari, wane ne Alhaji Mu'azu Bilbis, wane ne Alhaji Hamisu Daudawa, shi ne chairman na Faskari a da, ko kuma ka tambaya wane ne Kabir Daudawa, chairman da PDP. Duk sun gudu sun bar Faskari. Sun aka zama lafiya, wa'annan manyan mutane duk sun koma Katsina da zama, sun yi hijira sun gudu. Ko zaman lafiya, wa'annan mutanen za ka so ka bar garinka, ka bar 'yan uwanka, ka bar gonakinka, ka bar gidajenka, ka bar ƙaramar hukumarka, ka koma kana ratsa a wasu garuruwa.
Yawwa, Madi Shehu, me ya haɗa ka, wace adawa ce take sa kake sukar hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Ɗahiru Mangal?
Abin da ya faru a Ɗahiru Mangal ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2018. An cire kuɗi, an sa mai kuɗi biliyan 17 da dubu 771 da naira biliyan 69 da naira 945 da kobo 20 aka cire daga kuɗin ƙananan hukumomi 34, aka sa mashi a cikin akawun ɗin shi mai suna Abdin Construction a shekara ta 2018. Tambayar da na shine, aikin mai kamfanin Ɗahir Mangali aka ba shi biliyan 17 a rana ɗaya a lokacin da babu ruwa ƙauyuka, makarantu sun mutu, ba asibitoci, samari da 'yan mata miliyan 3,300,000 ba su da aiki a ƙananan hukumomi 34. Tambaya kawai ne, a gaya mani menene aikin da ya har yanzu Ɗahir Mangal bai bani ansa ba, gwamnatin jihar ba da ansa ba. Sannan a ranar 22 ga watan 10 2018 aka sake cire kuɗi daga akawun ɗin jihar Katsina wanda ke UBA mai lamba 10192625262, aka sake ba Ɗahir Mangal rana ɗaya biliyan 10 da dubu ɗari bakwai da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kobo 14. Aikin ne ya ma jiha aka ba shi wannan kuɗi fiye da biliyan 10? A babu ansa. In ko ba ansan nan, haka zan ci gaba. Akwai ran da aka ba shi biliyan 6 daga akawun ɗin majalisar jihar Katsina. Wannan kuɗin sai ga sun shigo daga akawun ɗin PTDF Abuja. Ran da suka shigo aka sa majalisa, wani shekarar aka ba kamfan Ɗahirin Mangal. Tambaya ta shine, aikin mai kamfan Ɗahirin Mangal ya ma majalisar Katsina aka ba shi biliyan 6 a rana ɗaya? Kuɗin fa suna da yawa, an mai biya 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 na kuɗi sun fi so 140, kuma na alkawarin kowanne sai na kawo, kuma kowanne sai na tambaya aikin me aka ba shi wa'annan kuɗi.
Yawwa, a ƙarshe Madi Shehu, akwai abin da kake yi da ake ganin ya wuce ma zargi wajen zayyana mutane da fir'aunoni da hamanoni, waɗanda in ka kai mutum ga irin wannan kwatancen, kushewar ta kai iyaka, ya abun ya koma wato kamar faɗa ne na wata ƙiyayya.
Wallahi ba faɗa ba ne elka. Abin da ke faruwa shine, shi idan Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, ai ba ya ba da labari kawai saboda wai shi story tana ba ne bi iya bo iyazu billah. Allah yana so ka ɗauko darasi ne, ka ɗauko izina. Ni misali na bayar, na ce duk kuɗin mutum a duniya Wallahi ba zai kai Ƙaruna ba, saboda Allah da kansa ya shaida cewa lalle Ƙaruna mai kuɗi ne. Amma sai na ce mutane ku diba ku ga kuɗin shi ba su hana Allah ya darkake shi ba. Zai mutu, ya mutu kai. Duk mai kuɗi ko azalimi ko mutumin kirki shi ma zai mutu kamar yadda kuɗi ba su hana Ƙaruna mutuwa ba. Sannan duk tursasawar mutum a mulki, duk tursasawarsa, wallahi bai kai Fir'auna ba. Ina Fir'auna? Allah ya darkake shi. Saboda haka masu mulki, ku ɗauki izina, ku ɗauki darasi daga rayuwar Fir'auna. Ya takura, ya munana, ya kashe, ya ɗaure, ba abin da bai ba, amma da ƙarshe Allah ya dirkake shi. Kai ma mai mulki, ko wane ne kai, in dai ɗabi'arka ka tirsasa mutane, ka ci mutuncinsu, ka wulaƙanta su, ka muzanta su, ka tsoratar da su, ga yadda Fir'auna ya ƙare na ka koyi izina daga wurinsa. Sannan shi Hamana annamimi ne, munafiki ne, maƙetaci ne, wa'anda ke zama gindin gwamnati suna gaya ma gwamnati ƙarya abubuwan da ke faruwa, suna zuga gwamnati, suna mutanen gwamnati kirari, suna haɗa wannan da wannan, su saurara duk irin halayensu na banza ba su kai Hamana ba, ga yadda Hamana ya ƙare. To daga ni ban ce mu cewa ne ku diba idan unguwarku akwai mai kuɗi wanda azalimi ne, mai son girma ne, mai takura mutane ne, macuci ne, to kuna da ɗan ƙaramin fir'aunan, kuna da ɗan ƙaramin ƙarunan ku a unguwarku. Kada ku yadda ya muku jagorancin siyasa, kuma kada ku yadda ku ba su amanar siyasa. Idan a unguwarku akwai shugaba wanda ke takura mutane, wanda ke cin mutum mutane, ya wulaƙanta su, so yake dole sai an girmama shi da ƙarfin tsiya, bai so ya ga kowa cikin natsuwa, to kuna ɗan ƙaramin fir'aunan ku. Sannan in kuna da munafiki a unguwarku ko a jihar ku ko a local government ɗinku wanda ke haɗa wannan da faɗa, ya haɗa wannan da faɗa, ya haɗa waccan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, shi ne ƙaramin hamanan ka. Ba sai ka jira hamana Annabi Musa ba, ko ƙarun Annabi Musa, ko fir'auna Annabi Musa ba.
Ƙarshe gaba ɗaya duk waɗannan zarge-zarge ban taɓa jin ka yi kira ga, ko da yake ban ko ta ban kula ba ne, ga shi shugaba Muhammadu Buhari wanda ɗan jihar Katsina ne kuma
A baka saurara ba.
To na tabbatar haka Allah, Mahdi Shehu, na tabbatar haka Allah, shugaba Buhari na tina shi ya tsaya tsayin daka wajen ganin Aminu Bello Masari ya zama gwamnan Katsina.
Lokacin da ya je hutun shi na ƙarshe a Daura, kwana 2 kafin a saci yaran Kankara, na yi wani audio ne mashi maraba marhabin lale ya zo hutu, kuma na ce mashi wallahi lokacin da ya ɗaga hannun Masari ya nuna mana shi, wallahi saboda darajar shi ne muka zaɓi Masari, amma mu ba mu san Masari saboda mun san shi fiye da kowa. Saboda ganin daraja da martaba na matsayi da kima na shugaban ƙasa Buhari, hakan nan muka rinta ido muka yi Masari. Sai ce shi ya aibi shugaban ƙasa, don girman Allah, yanzu jihar Katsina dai jini ake zubarwa ko ina, sata dukiyar mutane ake yi, saba alƙawura ake yi, an kori mutane daga gidajensu, mutane sun koma 'yan gudun hijira, local government guda 10 sun koma hannun 'yan bandit. Don girman Allah, ka yi declaring state emergency, ka yanke dokar ta ɓaci, ka nemo wani ko tsohon soja ko soja mai ci ko kuma wasu dattawa, ka miƙa masu jihar Katsina ta cece mu. Na yi wannan kiran wallahi.
Shikenan, Mahdi Shehu, sai mun Allah ya ba mu dama mun yi wata zantawar, ko kuma in akwai wani abu in Allah da ma neme ka mu yi wata
Insha Allah, wa ahlan wa sahlan.
Madalla, mun gode ƙwarai.
Na gode.